Sashen Hausa na BBC ke muku sallama da fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban majalisar dokokin Iran Muhammad Baghir Ghalibaf ya yi gargaɗin ci gaba da takaita zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar Hormuz matsawar Amurka bata janye shingen da ta yi wa jiragen ruwan Iran ba. Isra'ila ta ce wani sojinta ya mutu yayin gumurzu da mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon jiya Asabar. A Najeriya kuwa ana ci gaba da korafi akan yadda ake zargin sakaci da aiki na ci gaba da janyo mutuwar majinyata a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, babban birnin jihar Borno.
Zuciyar mara lafiyan ya tsinke, ta tashi, numfashinta ya yanke. Daga ranar bata sake yin magana ba, ta suma ta shiga koma har Allah ya mata rasuwa. Gaba ɗaya mu nan sai da patient namu suka mutu, ba wanda ya fita, wallahi tallahi.
Har wa yau a Najeriya, 'yan fansho a jihar Nasarawa na ci gaba da korafi akan yadda haƙoƙinsu suka makale a hannun hukumomi sama da shekara 5 bayan kammala aiki.
Solidarity forever.
Wasu sun mutu a kan kuɗaɗen da ba a biya ba. Suna ciwo, an ga asibiti ba kuɗi biyan asibiti. Shekara 35 mun ritaya, amma ba komin da zamu ce gashi abin da gwamnati ta bamu.
To muna tafe da dukkan waɗannan har ma da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya ce dakarun Iran ne ke da cikakken iko da mashigar Hormuz, yana mai gargaɗin ci gaba da takaita zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar matsawar Amurka bata janye shingen da ta yi wa jiragen ruwan Iran ba.
You are ordered to go back to your departure immediately. You are ordered to go back to your departure.
Lokacin da wani jami'in rundunar sojin ruwan Iran ɗin ke magana da matuƙa wani jirgin ruwa da ya so wucewa kenan, inda yake gargaɗin su da su koma inda suka fito ko kuma ya kai musu hari. Shugaba Donald Trump ya dage cewa Amurka za ta ci gaba da hana jiragen ruwan Iran zuwa ko fita daga ƙasar har sai an cimma yarjejeniya da Tehran ɗin. Isra'ila ta ce wani sojinta ya mutu yayin gumurzu da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon a ranar Asabar, cikon jami'i na biyu kenan da aka kashe tun bayan sanar da tsagaita wuta a ranar Juma'a. Tun da fara dai an kashe wani mai aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya daga Faransa a wani hari da ake zargin Hezbollah da kaiwa. Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ta ce ba ita ce ta kai harin ba, inda ta lashi takobin mai da martani kan abin da ta kira farmakin Isra'ila. Tana mai bayyana tsagaita wutar a matsayin ta je kanayika. Duk da tsagaita wutar dai, rundunar sojin Isra'ila IDF ta kai hare-hare ta sama a kudancin Lebanon, sannan ta rusa gidaje a garin Bint Jbeil, kimanin kilomita 5 arewa da iyakar Isra'ila. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ya yi matuƙar fusata da kisan wasu direbobin manyan motocin ɗaukar ruwa guda biyu da Isra'ila ta yi yayin da suke kan aikin raba ruwa ga al'ummar Gaza. A cikin wata sanarwa, asusun na UNICEF ya ce kisan jami'an nasa ya faru ne a wajen wani burtsatse da ke arewacin Gaza, wanda ƙungiyar da abokan hulɗar ke amfani da shi yau da kullum. Sojojin Isra'ilar sun ce sun buɗe wuta ne bayan sun ga waɗanda suka bayyana a matsayin 'yan ta'adda su biyu ɗauke da makamai a kusa da yankin da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsohuwar mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ne ya yi wa shugaba Donald Trump ingiza mai kan turuwa wajen sanya shi ƙaddamar da yaƙi a kan Iran. Da take jawabi a wani taron mata na jam'iyyar Democrat a jihar Michigan, Kamala Harris ta ce shugaba Donald Trump na amfani da yaƙin ne domin karkatar da hankalin jama'a daga sakin bayanan bankaɗar mashahurin mai lalata da ƙananan yaran nan Jeffrey Epstein. A makon da ya gabata ne tsohuwar mataimakiyar shugaban Amurkar ta ce tana nazarin yiwuwar sake tsayawa takara bayan ta sha kayi a yunkurin da ta yi a baya a hannun Mr. Trump. An buɗe rumfunan zaɓe a Bulgaria yayin da ƙasar ke gudanar da zaɓen 'yan majalisa karo na takwas cikin shekaru 5.
Zaben na zuwa ne bayan rushewar gwamnatin gamin Gambiza a watan Disamban da ya gabata, bayan wata gagarumar zanga-zanga. Matasa ne suka jagoranci zanga-zangar, suna nuna fushinsu akan manufofin tattalin arziki da kuma abin da suke gani a matsayin gazawar gwamnati wajen yaƙi da cin hanci da rashawa.
Some are hoping this election could be different and see a more democratic.
Wakilin BBC ya ce wasu daga cikin masu kaɗa ƙuri'a na fatan wannan zaɓe zai kawo sauyi, inda suke sa ran ganin gwamnati mai bin tafarkin demokuraɗiyya kuma mai goyon bayan Turai. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban majalisar dokokin Iran Muhammad Baghir Ghalibaf ya ce sojojin Iran na da cikakken iko da mashigar Hormuz, kuma za su ci gaba da takaita jiragen ruwa da za su bi yankin mai matuƙar muhimmanci idan har Amurka bata cire takunkumin da ta sanya wa tashoshin jiragen ruwa na ƙasar ba. Mr. Ghalibaf, wanda ya jagoranci tawagar Iran a taron tattaunawa wajen neman sulhu a Pakistan, ya shaidawa kafar watsa labaran ƙasar cewa sun cimma matsaya kan wasu batutuwa yayin tattaunawar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Your order to go back to your departure immediately. Your order to go back to your departure immediately. You get my message?
Wannan wani saƙo ne daga sojojin ruwan Iran ga jirage masu dakon kaya, wanda ke cewa an umarce ku koma tashar jirgin ruwa ba tare da ɓata lokaci ba. Abinda wannan saƙo ke nufi shine jiragen ruwa ba za su wuce mashigar Hormuz ba. Tun farko ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce an sake buɗe mashigar, sai dai shugaban sojoji da harkar tsaron ƙasar ya musanta hakan, yana mai cewa mashigar ba a buɗe take ba. Shi ma kakakin majalisar dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya ce duk da cewa ana samun ci gaba a tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi da Amurka, amma kawo yanzu ɓangarorin biyu ba su kai ga tattaunawar ƙarshe ba. Ya kuma ce mashigar na ƙarƙashin ikon dakaran Iran, kuma za su ci gaba da takaita yawan jiragen ruwa da za su bi yankin idan Amurka bata janye matakin toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar ba. Tun farko shugaba Trump ya ce Amurka za ta ci gaba da hana jiragen ruwa shiga da fita Iran har sai ta cimma matsaya da Tehran. A wani labarin kuma, tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta ce Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ne ya ja shugaba Trump cikin wannan yaƙi da Iran. Madan Kamala ta bayyana haka ne a wani taron bada tallafi a jiya Asabar, inda ta faɗa wa mahalarta taron cewa Trump ya shiga wannan yaƙi ne saboda Netanyahu ne ya ja shi ciki, kuma Amurkawa ba sa son haka.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To idan muka je